Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, ya yi tsokaci game da amsoshin da Masussuka ɗan Ƙala Ƙato ya ce ya amsa wa Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Malam ya nuna mamakinsa game da rashin kunyar ɗan Kala Ƙato da irin rainin wayon da ya yi wa mabiyansa ta hanyar dabaru da kame-kame da tufka da warwara da sunan ba da amsa. Malam ya zargi wasu Kiristoci da ke da kusanci da gwamnati da marawa Masussuka baya saboda rage musu aiki da yake yi na dirmiyar da musulmai ta hanyar ɗora su akan ƙaryata hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bahaushe ya ce a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. A Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya yi wasu tambayoyi guda 100. Waɗannan tambayoyi guda 100 fa kafin alƙalami ne, amma wallahi muna da sun fi 1000. Kuma wallahi, tallahi, billahi, ba rantsuwar ɗan musulmi ba kenan, ba wanda ya isa ya amsa waɗannan tambayoyin amsawa ta ilimi, sai dai amsawa ta soki burutsu, amsawa ta shure-shure wanda baya hana mutuwa. Idan ka ɗauko tarihin gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya a cikin ƙissoshin annabawa da Ƙur'ani ya ishara zuwa gare su a cikin Alƙur'ani duka, za ka ga abin da ke raba gaddama kat ba shine ni ina gefe ina faɗa, kai kana gefe kana faɗa ba, a'a, in zo ka zo mu haɗu, da nan ake rabewa. Qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Kaga inda a ce kana naka ne ina nawa, ba za a ce fa'atu ba, amma fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Annabi Ibrahim lokacin da suke gwagwarmaya da Namaruz, gwagwarmayar bata ƙare ba sai da aka yi me? Sai da aka yi muƙabala, aka yi tinke. Ubangiji ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar. Daka jayayyar Annabi Ibrahim da Namruz ta ƙare ne ta hanyar muƙabala. To haka jayayyar Annabi Ibrahim da mutanensa ta ƙare ne ta hanyar muƙabala. Shine Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu. Mutanen Ibrahim sun yi jayayya da shi. To sai Allah ya gaya mana bit tafsil yadda jayayyar ta kasance. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma har izuwa ƙarshe. A ƙarshe sai ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Kai ba wai annabawa ba, ko Fir'auna, kaga shine akfarul kafirina da ake faɗa ko, da yayi ta cika baki, in ya je gaban mutanensa sai ya ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Duk wannan cika bakin da Fir'auna ya ta yi, da Allah ya so ya tutsiye shi sai ya haɗa muƙabala tsakaninsa da Annabi Musa. Domin idan an bar Fir'auna a cikin mutanensa to zai ta wasa da hankalin mutane, in ka bullo mai ta nan ya zille ta can, saboda a studio yake a ɓoye, babu masu tambaya a gabansa. In ya ce kaza ba wanda zai ce to da ka ce kaza kuma kaza fa. Shine Allah ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinu wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin. Sai Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. In ka bar shi zai ta wannan surutun, zai ta wasa da hankalin mutane. Amma Bahaushe ce maganin ƙarya hallara, maganin ƙarya hallara. An maka tambaya 100 saboda ka raina hankalin mutane, ka ce wai a rana ɗaya zaka amsa tambaya 100, kuma suka yadda saboda su ma irin ka ne.
Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ba abin da ya sai abin da Larabawa suke cewa zada dina billan, ƙara wa taɓan ruwa yayi ya cakuɓe. Ga mai hankali ya san shirme yayi, amma ga mara wayo to irin abin nan ne ta 'yan siyasan mu a da, in an zo kamfen sai a ce za mu yi muku famfan fura, sai su ce daman ma daman ma, wai ta zo a dame. Wannan shiriri ta ce. Abin da muke faɗa muke sake nanatawa, inda gaske ka haifu, inda gaske addinin gaskiya kake, inda gaske ka isa a wajen mabiyanka, kana so ka nuna musu jarumtaka ka kai malami ne, ka zo mu yi muƙabala. Larabawa suka ce izashtabakat dima'un fi dumu'in tabayyana man baka mimman tabaka. Idan hawaye da jini suka haɗu, to a nan ake gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. Amma kana wani wadi, muna wani wadi, ta yaya za a gane? Wasu sai su ji nasan ba su ji namun ba, wasu sai su ji namun ba su ji nasan ba. To dan adalci zo mu haɗu a ji naka a ji namu. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan siwa. Amma daga cewa za a yi muƙabala duk hankalinka ya tashi, kai ne waccan kotu kar a bari a yi, kai ne sai an zo da mutum 10, dan ba ne? Ba dan ba ba ne. To amma ku tsaya ku ji, muna zargi mai ƙarfi, muna da zargi mai ƙarfi cewa Kiristoci ne suka ɗaure masa gindi. Waɗanda suke ɗaure masa gindin kuma suna da su farcen susa a wannan gwamnatin. Shi yasa ba za su bari a yi ba. Ba za su bari a yi ba. Saboda ya nemi musu abin da suna ganin abu ne mai kyau, yana wawantar da hankulan masu raunin fahimta cikin musulmai. Mutumin da zai zo ya ce maka sallah Ƙur'ani ya ce a yi ƙasaru, to ya gaya maka ƙasarin ya take. Ya ce ya yadda Ƙur'ani ya ce a rage sallah in ana tafiya, to idan za a rage nawa za a rage? Yanzu mai raka'a huɗu, raka'a ɗaya za a rage ai uku, ko kuma uku za a rage ai ɗaya? Malam Kabiru Gombe cikin tambayoyin da ya masa, wa ya baka izinin ka yi tafsiri kai, ka kawo mana aya a Ƙur'ani? Sai ya kawo wai thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min, ka kuma hauka. Wai sai muka gadar da littafin mu ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. To da aka gadar musu da littafin sai aka ce ku yi wa'azi, ku yi wa'azi ake so ka kawo, su fassara aka ce ka kawo. Ai gado daban kuma isar da abin gadan daban. Manzo Allah shi Allah ya ce yayi wa'azi. Duk ayoyin Qur'ani in dai wanda suka ce a isar da saƙon Qur'ani ne, to zaka ga da annabi suke magana. Hadisai ne suka ce mutane malamai za su iya yin abin annabi na wa'azi, ballighu anni wala. Amma ayoyin Qur'ani, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. Qul innama a'idhukum biwahida, shi annabin ake nufi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana, shi annabin ake nufi. Amma idan ka ce malamai sun gaji annabi gado na ilimi, to mun yadda. Ilmantarwa kuma fa, kowa ya sani a hankalce mutum zai iya zamowa mai ilimi daban, kuma mai ilimi mai karantarwa daban. Mu mun san wannan. Akwai da yawa waɗanda suka je suka yi karatu a jami'a Islamiyya ta Madina da sauran jami'o'in musulunci na duniya, amma ba sa karantarwa. Kuma ba malamai ba ne? Jamil, amma ba sa karantarwa, kai ka yadda. To ashe ilimi daban, karantar da ilimi daban. Shi Malam Kabiru yana tambaya ka ne akan kawo ayar da ta ce kai da ire-irenka su yi tafsirin Qur'ani. Babu ita. Sunna ce ta ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa, kuma ta faɗi gadan, wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warasul ilm faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Kuma manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. To ka ce baka yadda da ita ba, kuma ka zo kana aiki da ita. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, ku kwantar da hankalinku, ba wani abu na tashin hankali a ciki. Gaskiya ce take daɗa yin halinta. Manzo Allah ya faɗa a hadisi, Na Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib ya ce za a yi zamanin da wani shirgegen ƙato zai zo yana kwance akan kujerarsa. Ana gaya masa hadisai na yana cewa bai yadda ba, shi Qur'ani ya yadda da shi. Duk abin da Qur'ani ya halatta shi shine halal a wajensa, abin da Qur'ani ya haramta shi shine haram a wajensa. Sai manzon Allah ya ce ku saurara ku ji, duk abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne. To inda bayyanar mutanen nan bata bayyana ba, mai raunin imani sai ya shakka akan manzancin manzon Allah. Da haka dole ne a matsayinka na mai imani, idan ana cin mutuncin addini ko ana masa zagon ƙasa, zaka ji ba daɗi, amma hakan ma yana daɗa tabbatar maka da addinin gaskiya ce. Lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, kafin a zo yaƙin, manzo Allah duk ya gaya wa sahabbai labarin abin da zai faru. Shin abin so ne a yaƙi? Amma Allah ya kaddara zai faru. To da abin ya zo yana faruwa, sai ya ƙara wa sahabbai imani. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da suka ga abin a aikace suka ce tab, ai kwa daman annabi ya gaya mana. To da ka mu daman bayyanar Kala Kato annabi ya gaya mana, ƙara mana imani yake in kuna bayyana. Kuma ka sani daman Allah baya makure ƙarya sai ta gama cika, to sannan sai Allah ya karya ta. Bahaushe ya ce duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Allah ka tsare mu daga fitintunin zamani, Allah ka tsare mana imanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Lawan Abubakar Tirayon, ka zauna tun. Allah ya saka da alkhairi wannan nasiha mai tsada da ya mana. Ya fara jan hankalinmu da abin da ya shafi wata Ramadan, da yadda za mu fuskanci wata Ramadan, da kuma irin ayyuka da ya kamata mu yi a wata Ramadan, wanda duk abin da za ka yi a rayuwa ana buƙatar tsari da kuma shiri kafin ka shige shi. To wannan wata mai albarka tana buƙatar wannan, kasancewan babu wata wata da ta kai wata Ramadan albarka, babu wanda ta kai ta daraja, wanda dukkan musulmi yana ƙoƙarin ya ga ya samu fadalan wannan wata mai albarka. To muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu shiga wannan wata lafiya kuma ya ba mu albarkan da ke cikinsa. Sannan abu na biyu, ya yi magana akan yan Kala Kato, duk da wannan kalmar ba ta fito daga bakinsa ba, amma duk masu lalube a social media sun san da wa yake. Wannan wata masifa ne ta shigo mana, wanda ba don a ce wasu suna iya fadawa cikin wannan halakan ba, da sai a ce ma babu buƙatan a dinga magana a kai, saboda jahilcin wa'innan mutanen a bayyane yake. Duk a yan bidi'a ma babu jahilai irinsu. To amma su kasancewan a hakan wasu suna ruɗuwa da su, za ka ga suna zuga su, suna jinjina musu, duk da cewa wasu kan ba wai suna yi ne don sun yadda da aƙidan ba, sai don kasancewan faɗan da tsakanin su ‘yan Kala Kato ne da Ahlus Sunna, su kuwa suna ganin suna gefe ne a matsayin su na ‘yan kallo, ko kuma faɗa ne tsakanin wani wanda yake abokin gabansu ya addabe su, saboda haka ga wani nan ya zo.